Shirin za ku ji cewar manoman rani a jihar Kano sun yi hasashen samun ƙarancin abinci a cikin shekarar da za a shiga ta 2024.
Babban ƙalubalen da muke fama da shi matsalar taki da kuma iri zuwa dai magungunan ƙwari, sakamakon abubuwan sun yi tsada da yawa. Shine babban ƙalubalenmu. Babban abin da zan kira da gwamnati shine gwamnati ta san ƙalubalen da ke damun al'umma, sai dai ta gagara karkato hankalinta zuwa kan irin wannan abubuwan.
Yayin da sanyi ke daɗa kankama, an buƙaci gwamnatoci su dinga saya wa al'umma kayan da za su samu kariya daga sanyin. Wata ƙungiya a jihar Bauchin Najeriya ta ɗauki nauyin yi wa yara kaciya domin sauƙaƙa wa iyayensu ɗawainiya.
Mun yi ne don tallafa wa al'umma wanda ya shafe mu yankinmu kawai da, amma yanzu sakamakon ci gaba da muka samu ya ba da dama mun sa har wasu unguwanni muna jawo su don taimakawa.
Waɗannan da ƙarin wasu labarai da rahotanni duka ta cikin shirin Taskan Martaba na yanzu da ke zuwa muku ta intanet a martabafm.com ko kuma ta YouTube Martaba FM, wanda ni Suleiman Ibrahim wadda ba zan gabatar. To madalla, yayin da ake ci gaba da fuskantar yanayin hunturin sanyi, malaman addinin Musulunci na ci gaba da kira kan dagewa da ibada da kuma koyi da shugaban halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gami da nuna buƙatar da ke akwai ga gwamnatoci wajen sayan kayan sanyi musamman ga mabukata domin rage musu wahalhalun rayuwa da kuma samun kariya daga sanyi. Malam Bakir Kabir Khalil Ƙofar Ƙwaru, limamin masallacin Juma'a ne a birnin Kano, shine ya yi kiran a yayin zantawarsa da wakiliyanmu Fatima Abubakar.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umartar wato sahabbansa daidai irin wannan lokaci sanda addinin musulunci ya kafu dangalgal a duniya. Yana umartar su da su ɗebi wata dukiya daga cikin dukiyar lalitar gwamnati a saisayi kayayyakin da za su ba wa al'umma tsari daga ainihin cutarwa irin ta wannan yanayi na sanyi. Sannan yana faɗakar da al'umma cewar ya wayar musu da kai ga yadda za su gudanar da rayuwarsu ta cikin wannan, wato a cikin irin wannan yanayi na bawa wato ibada muhimmancin gaske, musamman ibadar sallah da sauransu. Har yana ba da labarin cewar ga irin ladan da bawa zai samu idan ya yi ƙoƙari, musamman salloli guda biyu, misali kamar sallar isha da sallar ainihin sallar asubahi. Ana daɗa ba ta wani inganci da wato ladaddaki da bawa yake samu yayin da ya tsare su da yin alola akan lokaci da zuwa a yi su akan lokaci da sauransu. To haka yake sa a ɗebi ainihin kuɗi daga lalitar gwamnati ta musulunci a sissiyo kayayyaki, kamar misali a yanzu shine za a iya siyan kamar misali a ce barguna, sannan a sai kamar kayan sanyi haka da zai tsare al'umma, sannan a sai kayayyaki kai hatta hita ɗin nan ta wannan zamani duka gwamnati za ta iya juya ta ɗiba ta siya a taimaki al'umma, a shiga ƙauyuka da lunguna da saƙuna da kowane gurare, sannan kuma a bazama masu kiwon lafiya su yi me su wayarwa da al'umma kai, kamar yadda kafafen yaɗa labarai suke ɗaukar gabara a yanzu suna yi ne don kansu mafi yawancin gidajen rediyo. To wannan wajibi ne a hankaltar da masu arzikinmu da kuma mawadatanmu da kuma ita kanta uwa uba gwamnati da ta juyo ta fuskanci irin wannan lokuta, kamar lokacin zafi a ƙirƙiri wani abu da ake yi kamar yadda take yi idan lokacin zafi ya zo ana yin wato feshin maganin sauro da sauransu. To duk wannan ya ƙirƙiro ne kuma ya samu asali ne daga addinin musulunci, ya samu asali daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda jagoranci na gari da kuma kulawa da al'umma da kuma shigewa gaba da ɗaukar gabaran al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya.
Malam Bakir Kabir Khalil Ƙofar Ƙwari kenan, limamin masallacin Juma'a a birnin Kano. Duka dai a lokacin sanyin aka fi yi wa yara shayi wato kaciya, kila saboda irin kiraye-kirayen da malaman ke yi ne don ganin an taimaka wa mabukata, ya sa wata ƙungiya a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya ɗaukar nauyin yi wa yara kaciya kyauta. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu a jihar Bauchin Faiz Muhammad Magaji ya aiko mana.
Sana filin taron da aka gudanar da kaciya ma yaran, sai na ji yara suna tsala kuka kamar yadda kuka ji. Tawagar Taskar Martaba ta samu zanta da sakataren ƙungiyar, Nasir Ibrahim Tukur, inda ya bayyana mana makasudin yin wannan kaciya ma yara.
Mun yi ne don tallafa wa al'umma wanda ya shafe mu yankinmu kawai da, amma yanzu sakamakon ci gaba da muka samu ya ba da dama mun sa har wasu unguwanni muna jawo su don taimakawa, don wanda ya taimaki al'umma ba ya taimake su ba ne, kansa ya taimaka. Saboda haka ya sa muka ga ya kamata a ce mun buɗaɗa wannan abu wajen yin abin da ya shafi kaciya ma yara da kuma abin da ya shafi ilimin yara. Amma yanzu ilimin na iya unguwarmu ne gaskiya, saboda in muka faɗaɗa shi ba za mu iya ba. Amma dai muna neman taimakon Allah ciki da kuma taimakon yayyunmu waɗanda suka gabace mu da kuma ma waɗanda suke ganin in za su iya tallafawa, wanda ba lallai ne ya zamanto mu ne ba 'yan unguwa kaɗai ba. Amma dai muna da tunani wanda gaskiya lallai na faɗaɗa wannan tafiya da muke yi.
Shi kuwa sakataren tsare-tsare na ƙungiyar, Usman Sunusi, ya tofa albarkacin bakinsa a gurin da aka yi kaciya ma yaran.
Ƙarin bayani da godiya ne zan yi masu membobi wannan 'yan wannan anguwa da suka ba da haɗin kai, sabila da duk yadda ake neman haɗin kai mun samu haɗin kai. Su ne abin da za mu yi godiya. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, ya albarkaci wannan jiha na ƙasa namu da jiha namu da wannan anguwa. Wannan anguwa ta yi abun bajinta sosai. Haɗin kai shi yake kawo nasara.
Wasu daga cikin iyayen yaran da suka samu kansu wa'inda aka yi ma 'ya'yansu kaciyar a wannan shekara sun bayyana farin cikinsu kamar haka.
Sunana Babangida Muhammad Bala. Ina zaune ne a nan bakin kasuwa. Ana kaciya ne ma yara kananu wanda community na unguwa suka hada suna taimakawa masu ƙananan ƙarfi. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya buɗa musu.
Sunana Uwais Idris, na nan angon Adamu a Road. Na kawo shi ne dai da ke dai ana alfarma, shine Allah ya sa aka dace mu ma abin ya zo kanmu. Wannan ba abin da ake bayarwa, ga magani, ga ai komai kyauta.
Sunana Aishatu Muhammad. Wallahi kaciya ne an anguwanmu suke da wani ƙungiya, yanzu shekara 2 dai kenan, duk shekara yara da a musu. Yanzu an yi ma yara na biyu, ɗayan ana kai ba a gama ba, ɗaya gashi nan an masa.
Kana an bayar da magunguna wa iyayen yaran don kula da jinyan yaran. Ƙarshen rahoton kenan, Fa'izu Muhammad Magaji daga jihar Bauchi, Taskar Martaba.
A nan kuma ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya su 19 sun buƙaci a gaggauta kama tare da hukunta waɗanda ake zargi da kai harin da ya jawo kisan kusan mutum 100 a jihar Filato a wani rikicin manoma da makiyaya da ya faru a jihar. Ga rahoton Muhammad Sani Abdulhamid.
Ƙungiyar gwamnonin Arewa 19 ƙarƙashin jagorancin Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai kan wasu al'umma a jihar Filato da hakan ya jawo asarar rayuka sama da 100. Maharan dai sun ƙona gidaje da dama a daren Lahadi da kuma yin awon gaba da kayan amfanin gona tare da lalata dukiyoyi, kamar yadda BBC ta rawaito. Wata sanarwa da aka fitar a madadin gwamnonin Arewa, Gwamna Yahaya ya yaba wa Gwamna Caleb na jihar Filato bisa irin ƙoƙarin da ya yi na ganin an gano waɗanda suka kai harin cikin gaggawa domin fuskantar hukunci. Ƙungiyar ta ce abin takaici ne da ɓacin rai jin labarin rasa rayuka sama da 100 da kuma lalata dukiyoyi a harin, musamman a lokacin da mutane ke murnar bukukuwan ƙarshen shekara. Ƙarawa da cewar abin da maharan suka aikata ya saɓawa zaman tare da kuma haɗin kai da suke ɗabbaƙawa a yankin, ba za su lamunci afkuwar hakan ba, in ji Inuwa Yahaya. Sanarwar gwamnonin ta kuma ce dole ne a ba da fifiko a zaman lafiya a cikin al'ummomi. Gwamnonin sun ce yanzu lokaci ne na jaddada zaman lafiya da haɗin kai ba tare da la'akari da bambance-bambance ba. Sun kuma yaba wa jami'an tsaro kan namijin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin sun kare rayuka da dukiyoyin al'umma, tare da cewar dole a gaggauta kamo maharan. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Sani Abdulhamid, Taskar Martaba.
To Muhammad Sani, Fatan mahukunta za su yi abin da ya dace. Gaba shirin zai ɗora, amma kafin nan shirin Taskar Martaba kuke sauraro daga nan Martaba FM tare da ni Suleiman Ibrahim Modibbo. Kuna iya bayyana ra'ayoyinku game da shirye-shiryenmu a shafin Martaba FM da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshinmu na intanet martabafm.com ko kuma a dandalinmu na YouTube Martaba FM a duk sanda kuke so. Shafukanmu na sada zumunta suna nan a TikTok, Telegram, X da dukkanin shafukan sada zumunta duka da sunan Martaba FM. To barkanmu. Al'ummar Najeriya na ci gaba da nuna alhinin rasuwar tsohon kakakin Majalisar Tarayyar Ƙasar Gali Umar Na Abba. Marigayi Gali Umar Na Abba ya rasu ne a wani asibiti da ke Abuja inda ya kwanta don jinya. Marigayin mai shekaru 55 an fara zaɓensa ne zuwa Majalisar Wakilai daga mazaɓar tarayya ta Kano Municipal a shekarar 1999, kuma ya jagoranci Majalisar Wakilan Najeriya daga shekarar 1999 zuwa 2003. An haifi marigayi Gali Umar Na Abba a ranar 27 ga watan Satumba na 1958. Kan rasuwar tasa ga abin da wasu mazauna Kano suka shaidawa wakilinmu Yusuf Aliyu Umar Gwammaja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya taɓa al'ummar musulmi da gaba ɗaya ɗaukakin al'ummar Najeriya da gaba ɗaya ma duniya gabaki ɗaya. Hakika mutum ne wanda yake jajirtacce kuma kamulalle kuma mai amana, wanda mahaifinsa ya kasance malamin addinin musulunci. Ya koya masa kyawawan halaye na aiki tuƙuru, kasuwanci, gaskiya, jajircewa, ikilasi da kuma son addinin musulunci. Hakika an yi rashi babba wanda ba za a taɓa manta da shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai muna fata Ubangiji Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa shugabanninmu su koyi halaye irin nasa.
Mai magana Habib Jibril Abubakar Gwammaja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya da na samu labarin rasuwar Alhaji Gali Umar Na Abba, abin ya taɓa ni matuƙa gaya, saboda mutum ne na gari, jajirtacce in person kenan. Sannan kuma daɗi da ƙari a ɓangaren gwagwarmaya, mutum ne ɗan gwagwarmaya. Sannan an zo ɓangaren siyasa, abin da ya shafi siyasa, mutum ne wanda suka ba wa siyasan Najeriya gudunmawa kuma suka ƙoƙarin suka sata a hanya wacce za ta kai mutane ga al'umma da ci gaba. Domin a 99 lokacin yana shugaba ya aiwatar da abubuwa masu kyawun gaske waɗanda suke da alaƙa da ci gaban ƙasa da kuma abubuwa baki ɗaya. To daga baya sai Allah ya ƙaddara cewa ba zai ƙara ci gaba ba, dan da ya ci gaba da an samu abubuwa wanda ya kamata, wanda za a ce da yanzu an samu abubuwa masu ɗimbin alkhairi fiye da yadda ake a ciki yanzu. Fatan mu dai Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.
Wasu mazauna Kano kenan suke nuna alhininsu kan rasuwar tsohon kakakin Majalisar Tarayyar Najeriya Gali Umar Na Abba. Gaba kaɗan za mu koma jihar Kano kan batun noma, amma kafin nan bari mu nausa jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya, inda gwamnatin jihar ta haramta sayar da barasa a wasu ƙananan hukumomin jihar guda 9. Wannan dai wani mataki ne na farko. Wakiliyarmu Shamsiya Aminu Madaki ta bibiyi labarin, ga ƙarin bayaninta.
Hukumar ba da lasisin sayar da barasa ta jihar Niger ta bayyana shirinta na hana sayar da giya a Suleja da wasu ƙananan hukumomi takwas na jihar. Daily Nigerian ta rawaito a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren hukumar Ibrahim Muhammad Bono a jiya Litinin. Haramcin zai fara ne daga ranar 1 ga watan Janairu na shekarar 2024. Sanarwar ta kuma bayyana cewa wasu gidajen giyar da ke Minna, babban birnin jihar, za a ba su wasiƙun ƙaura zuwa wajen gari zuwa nisan kilomita 8 daga birnin. Yayin da yake kira ga duk dillalai da su bi dokokin da suka kafa hukumar, Mr. Boni ya ce ƙananan hukumomi tara na kan jadawalin farko na wuraren da aka haramta, kuma Suleja na cikinsu. Don haka ya gargaɗi ma'aikatan hukumar da su nisanci ayyukan da suka saba wa doka da kuma neman na goro daga wajen masu gudanar da gidajen giyar, inda ya ce duk ma'aikacin da aka samu yana so za a hukunta shi. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsiya Aminu Madaki, Taskar Martaba.
To daman Bahaushe na cewa kamar uwan laifi, Allah ya kiyaye mu ya kuma shiri masu kwankwaɗarta. Bari mu koma jihar Kano. Hausawa na cewa noma tushen arziki, na duke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Noma wata tsohuwar hanya ce ta samar da abinci da hanyar haɓaka tattalin arzikin al'umma.
wadda aka gada tun iyaye da kakanni, hakan ta sa manyan ƙasashen duniya suka rungume ta ka'in da na'in don ci gabansu. Sai dai abun ba haka yake ba a wasu ƙasashe na Afirka, musamman Najeriya, wanda manomanta na rani ke kokawa da fuskantar matsaloli da yawa. Akan wannan batu, wakilin Martaba FM Online a jihar Kano, Yusuf Umar Aliyu Gwammaja, ya haɗa mana wannan rahoto.
Bisa ga al'ada, da zarar an girbe amfanin gona na damina, abin da manoma kan sa a gaba shine noman rani. A daidai lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙudiri niyyar samar da wadataccen kayan abinci ga al'ummar ƙasar, a ɓangare guda kuma manoman rani sun yi gargaɗin za a iya samun ƙarancin abinci muddin gwamnatin tarayya ba ta kawo ƙarshen tashin kayan noma ba. Wani manomi ya bayyana min cewa shi yanzu yana noma abin da zai ci ne kawai shi da iyalinsa sakamakon tashin kayan noma kamar taki, fetur, iri da sauransu. Noman rani dai na ɗaya daga cikin hanyoyin da Najeriya ta dogara da su don samar da abinci ga al'umma, sai dai manoma na ci gaba da ankarar da gwamnati kan halin tsadar kayan noma a wannan lokaci. Adamu Ibrahim Garba guda ne daga cikin manoman rani, ya shaida min halin da suka tsinci kansu.
Babban ƙalubalen da muke fama da shi matsalar taki da kuma iri zuwa dai magungunan ƙwari sakamakon abubuwan sun yi tsada da yawa. Shine babban ƙalubalenmu. Babban abin da zan kira da gwamnati shine gwamnati ta san ƙalubalen da ke damun al'umma, sai dai ta gagara karkato hankalinta zuwa kan irin wannan abubuwan. To ba mu sani ba amma ko su ba sa sanin irin abin da ke faruwa ne, amma mu a iya tunanin muna ganin cewar kamar sun san duk abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar tamu. To amma muna fatan Allah kawo lokacin da hankalinsu zai karkato su gyara wannan al'amura na tsadar kayayyaki da ke damun al'umma ta kowane ɓangare.
Profesa Kabiru Isa Ɗandago, wani masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya shaida min cewa su manoma suna neman taimako daga gwamnati ta hanyar samar musu da abin da suke buƙata kamar tsaro, taki, iri da sauran kayan amfanin gona, da kuma hana shigo da kayan abinci daga ƙasashen ƙetare.
Su manoma dai suna da bukatan kulawa ta gwamnati sosai. Duk wani ƙoƙari da za a yi na ci da ƙasa da abinci ba za a yi nasara ba idan manoma na gida ba a tanadar musu duka abubuwan da suke buƙata ba, musamman a ce tsaro a gonakinsu, takin zamani da kuma sauran da iri da kuma sauran kayayyakin amfanin gona. Wanda yake a minista na yanzu ya fito da bayanai akan ƙoƙarin da gwamnati za ta yi wajen ganin cewa ta tanadar wa manoma duk irin waɗannan abubuwa da ake buƙata. Wanda ma ya ce su za su ba da muhimmanci akan abin da suke kira food security, wato magance matsala ta yunwa a ƙasa. Kuma a tsarin da ya kawo ɗin ya nuna babu dogaro da shigo da kayayyaki daga waje ko a shigo da kayan abinci daga waje, duk a nan za a dinga nomawa. To abin fata shine tsare-tsaren da ya fito da shi, Allah ya sa abin ya kai da su manoma da suke can ƙasa-ƙasa, domin su wannan da small holders, wato wanda ƙananan ƙananan manoma da suke kula da gonakinsu da ba wai eka mai yawa ba, su ya kamata a ce an bibiya, an biya musu bukatun su wajen ƙarfafa su gwiwa su aikin noman nan sosai. Idan wannan ya tabbata, za ga to su sun magance yunwa a kansu, kuma suna da rara sosai da za a iya fitar da ita a sayar da ragowar al'umma da ba manoman ba.
Da fatan Allah ya kyauta. Yusuf Umar Aliyu Gwammaja, Taskar Martaba, daga Kano, Najeriya.
To an gaida ɗan mutan Gwammaja, da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin. Ni Suleiman Ibrahim Moddibo da na shirya na kuma gabatar ke muku fatan saduwar alkhairi.